Duk inda ke ciwo a jikinka ko jikin ɗanka ko ‘yarka ko iyalinka, sai a ce ɗauko hannunka, sa hannunka a wannan wuri, sai ya ɗora hannun. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim na 2200 da nawa da biyu, 2202, hadithin Uthman ibn Abil As. Sai mutum ya ce: "Bismillah, bismillah, bismillah, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu bime, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir." Insha Allah ta'ala, ko harbin kunama ne zai faɗi. Lokaci kaɗan za ka bayar, mintuna kaɗan za ka ji ka daina jinsa, insha Allah ta'ala. In za ka yi addu'a, ka riƙa yin ta da yaƙini. Kar ka riƙa yi kana kokonto, bari in gani ko zai yi ko ba zai yi ba. A'a, ba a gwada Allah. Kai ɗan adam ne ake baka examination, amma Allah, mai imani baya jarraba Allah. Ba zai yi ka jarraba Allah ba. Duk abin da Allah ya faɗa, wallahi al'azim, gaskiya ne. Abin da ya tabbata ingantattun karantarwar fiyayyen halitta, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, wallahi gaskiya ne. So da ba sai mun gwada Allah ba. Duk abin da aka faɗa kawai yaƙinan mu amince tabbas haka ne, kuma ka aikata, ga abin mamaki. Imanin ka iya da tasiri wajen dacewan addu'arka. Shi yasa ai daga cikin mutanen da ya tabbata Allah baya karɓar addu'arsu shine mutumin da ke addu'a yana kokwanto.